Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance ba ka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, domin za ka ji yadda al'amura da dama suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa a yanzu haka ba su san abin da yake faruwa a ƙasar ba, kuma suna zaune a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. To ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da wannan lamari akan abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin mai sauraro mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda ya dace a ce mai sauraro in dai ka kasance mazaunin ƙasar Jamhuriyar Nijar, to wannan saƙo naka ne, bai kamata ka wuce ba, domin a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da irin al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wasu da yawa suna zaune a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin amma ba su san abubuwan da suke faruwa ba. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu dangane da yadda mulkin shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, wanda wasu da yawa a yanzu haka suna mai fatan alkhairi dangane da irin mulkin da yake gabatarwa, domin mutane da yawa sun bayyana cewa mulki ne wanda za a samu ci gaba. Haka zalika a yanzu haka ma ana samun ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A halin yanzu mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin nan, ka tsaya ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da irin al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
'Yan uwa musulmi masu albarka, kan ku manta da irin ɗaukaka da nasara da Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki al'ummar ƙasar Nijar. Ya durƙusar da maƙiyanta, maƙiya addinin Musulunci, maƙiya ƙasar Nijar, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa, waɗanda ba haka suka so ƙasar Nijar ta kasance ba. Amma da iyawa Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki jagororinmu na Nijar, ya buwa yadda ƙasar Nijar, ya taimaki ƙasar Nijar, ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, ya nuna ma duniya Allah shine Allah, duk abin da ba Allah ba ba Allah na ba, kuma har abada ba zai taɓa zama Allah ba. Al'ummar ƙasar Nijar kashi 99 musulmi ne, kuma dukkaninsu su yi imani da Allah, su yarda babu mai yi sai Allah, kuma babu wanda ya isa ya in ba Allah ba. Al'ummar ƙasar Nijar tun daga juyin mulki zauke yanzu, dare da rana al'amuransu sun miƙa su ga Allah, sun dogara da Allah, suna karatu Alƙur'ani dare da rana, suna addu'o'i don Allah ya taimaki ƙasar Nijar akan maƙiyanta.
Ana yi bayyane, ana yi ɓoye. Kuma ko da wani lokaci ana nan dare da rana ana addu'o'i. Yanzu haka gobe ma insha Allahu ana buɗe addu'a karatun Alƙur'ani wanda za a gabatar da shi a garin Zandar. Za a yi shi tun daga 20 ga wata, 21, 23. Ashe kaga malamai wato ko da wani lokaci suna nan tsaye-tsayin daka suna ayyukansu waɗanda suka dace dan ganin Allah maɗaukakin sarki ya taimaki ƙasar Nijar, ya taimaki shugabannin ƙasar Nijar, ya buwayar da ƙasar Nijar. Saboda haka mu Nijar musulmi muke, kuma babu wanda mun ka yarda da shi in ba Allah ba, kuma shugabannin musulmi ne, ba wanda sun ka yarda da shi in ba Allah ba. Da haka baka taɓa samun shugaban ƙasa a Nijar kamar mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani, wanda in zai fara discours sai ya faɗi kalman da iya faɗi ta duk baturen duniya wanda ba musulmi ba, duk ba yahudan duniya wanda ba musulmi ba iya ji wannan kalma sai ya ji zafi a cikin rayuwarsa. Shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ka faɗa mana shugaba a Nijar wanda ya taɓa faɗi irin waɗannan kalmomi. Saboda haka zannu bil mu'minina khair, ku riƙa zato na alkhairi ga muminai. Mutane ku fito ku yi ta magunguna, ku yi ta cece ku ce, ku yi ta faɗi yadda kuke so. Wallahi akwai Allah. Duk wanda ya zargi musulmi bisa ga abin da ba shi ne ba, kuma ba shi an manufarsa ba, kuma ba shi ya dogara gare sa ba, to wallahi ya tabbatar da akwai shari'a da hisabi a gobe alkiyama. Ko da wani lokaci mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani yana discours, kuna ji yana cewa insha Allah. Wanda bai daidai da Allah ba bai cewa insha Allah. Wanda ke tunanin akwai wani Allah wanda ba Allah ba bai cewa insha Allah. Allah wanda ba Allah ba bai cewa insha Allah. Saboda haka wannan mu shine abin da al'ummar ƙasar Nijar suka dogara a kan shi, shine Allah la sharika la, wanda bai da abokin tarayya in ba shi ba Allah. Allah shi kaɗai yake, wahdahu la sharika la. Saboda haka shugabanninmu sun yi imani da wannan, sun yarda da wannan, kuma suna da yaƙini in sun ka roƙi Allah, Allah yana amsa musu. Shi yasa kuka ga ko da wani lokaci ƙasar Nijar tana cin nasara, arzikin ƙasar Nijar yana bunƙasa, mulkin ƙasar Nijar yana ci gaba, saboda shugabannin ƙasar Nijar suna da cikakken yaƙini na imani da Allah. Sun yarda da Allah shi na mai yi, sun yarda da babu wanda ya isa yi in ba Allah ba. Shi yasa kuke ganin duniya gaba ɗaya da ta yi ca ga ƙasar Nijar, Allah ya buwaye da ƙasar Nijar saboda cikakken yaƙinin jagororin da ke jagoranta ƙasar Nijar. Saboda haka ƴan uwana musulmi, kar ku zub da makamman faɗa, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da roƙon Allah, ku ci gaba da karatu Alƙur'ani, ku ci gaba da alƙunutu dare da rana, bayyane da ɓoye. Ƙasar Nijar Allah ya taimake ta, Allah ya buwayar da ita, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar. Sozawanmu da suke kai farmaki a hilin daga, Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ci gaba da ba su nasara akan maƙiya, Allah ya buwayar da su. Duk inda makiya suka tinkari su, Allah ya durƙusar da makiya. Duk inda suka tinkari makiya, Allah ya ba su nasara akan makiya. Waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan gumurzu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yi musu rahama, Allah ya sa aljannar Firdaus ta kasance makoma a gare su. Iyalansu da suka bari, Allah ya zame musu jagora a cikin iyalansu. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga Firayim Minister Muhammad Ali Lamine Zeine har ministrorinmu gaba ɗaya, har ainihin gubernar gubernar jihohin Nijar gaba ɗaya, har ainihin conseiller consultatif tun daga Firizidan Dr. Mahmudu Haruna Jingire da ainihin wato mambobin conseiller consultatif da prefe-prefe na jihohin Nijar gaba ɗaya, da ade-ade na jihohin Nijar gaba ɗaya, da sarakan gargajiya, uwayen al'umma. Allah ka taimake su gaba ɗaya, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ci gaba da bada nasara akan ƙasar Nijar, Allah ka ci gaba da bunƙasar da ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka Da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Ukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Duk wanda yake kulla ma ƙasar Nijar makirci, Allahumma alayka bihim. Duk wanda yake yaƙa ƙasar Nijar bayyana da koyi, Allahumma alayka bihim. Duk wanda yake kulla ma ƙasar Nijar makirci na cikin gida da na waje, jan fata da baka fata, Allahumma alayka bihim. Allah mun gama ka da su, fa innahum la yu'jizunaka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai, domin a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin ya dace mutane da yawa su bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani zai sauya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa su ma sun bayyana cewa suna shaida a kan haka. Babu shakka irin ayyukan da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya yi wato Abdurrahman Tchiani ya sa mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fara ƙaunarsa. Wanda idan ba za ka manta ba mai sauraro, kafin zuwa yanzu a lokacin da aka yi juyin mulki, mutane da yawa ba sa son shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ba don komai ba illa ganin yadda yake mulkar ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika kuma ba a taɓa tunanin zai kawo irin ci gaban da ya kawo ba a halin yanzu, sakamakon yadda wasu da yawa suke zargin sa akan cewa zai kasance maci amanar ƙasa. Amma a halin yanzu mutane da yawa da suka ga cewa ya kasance mutum wanda yake kishin ƙasa, hakan ne ya sa mutane da yawa suka ƙara ƙaunarsa. Haka zalika kuma suke mai fatan alkhairi dangane da wannan kujerar da yake kai, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna so su samu, amma kuma ba su samu dama ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoto da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.